Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ga mu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallar magarib. Alhazai da yawa suna tambayan mu akan lokutan da aka fi amsa addu'a a cikin aikin haji da kuma umara. To da farko dai mu matafiya ne. Shi ko matafiyi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin mutanen da ake amsa addu'ansu akwai matafiyi. Don haka a halin tun daga fitowar mu daga gida har komawa mu gida, duk a lokacin amsa addu'a muke, tunda a halin tafiya muke. Wanda yake halin tafiya kuma Allah yana amsa addu'a su. Sannan na biyu, mu masu buƙata ne, mutarruna ne, muna da tsananin buƙata. Amma yujibul mutarra iza da'ahu, wa ke amsa addu'an wanda yake da tsananin buƙata ko yake da tsananin damuwa? To dukkaninmu muna cikin tsananin damuwa na buƙatar tsaro da buƙatar tattalin arzikinmu ya gyaru da zaman lafiyarmu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu. Muna da tsananin buƙata, da haka wannan ma dalili ne na ana amsa addu'a. Na uku, lokacin da mutum ya zo zai fara ɗawafi, idan mutum ya zo wajen Alhajar Aswad, lokacin da ya ɗaga hannunsa ya ce bismillah Allahu akbar, ya fara ɗawafi, in ya zo a rukunul yamani, daga nan zuwa Alhajar Aswadi, za mu ji addu'a tana canzawa. Mutum zai dinga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan gurin ma, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ta musamman a gurin, shi ma na gurin da ake sa ran ana amsa addu'a. Sannan wanda ya samu shiga cikin Ka'aba ko kuma cikin hijir, alhijir ɗin nan, Hijir Ismail, shi ma yana cikin gurin da mutum ya addu'a a gurin ana amsa addu'a. Sannan lokacin da mutum ya gama dawafi ya zo wajen maqamu Ibrahim zai raka'a biyun nan, wannan raka'a biyu da ake wattakhizu min maqami Ibrahim musalla ko wattakhazu min maqami Ibrahim musalla, to a wannan guri shi ma yana cikin gurin da ake amsa wato ainihin addu'a. Sannan kuma lokacin da mutum ya hau kan Safa, in ka hau kan Safa zaka jiyo ka kalli Ka'aba ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa ghalaba al-ahzaba wahdahu. Don kai wannan sau uku, shi ma yana cikin guraren da ake yin addu'a kuma ana amsa addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a a gurin. Hakan ka gangara ka hau kan dutsen wato Marwa, shi ma wajen dutsen Marwa ana cikin guraren da in mutum ya gama wannan addu'a ya ɗaga hannunsa ya kalli Ka'aba ya roƙi Allah, shi ma yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Haka nan lokacin da aka yi jifa na farko kafin a zo jifa na biyu, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kalli alƙibla, ya kalli Ka'aba ya yi addu'a. Bayan an ji jifa na biyu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kalli a Ka'aba ya addu'a, nan ma yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Haka ranar Arfa, gaba ɗaya ranar Arfa lokaci ne na amsa addu'a. Haka nan inda al-mash'aril haram, idan an kwana Muzdalifa, gari ya waye, kafin a wuce zuwa jifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kalli Ka'aba a lokacin ya ɗaga hannu ya ci addu'a, shi ma yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Haka nan kuma bayan da mutum yawa Allah yabo, yawa Annabi salati, in yayi addu'a, shi ma yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Lokacin da ake tsakanin kiran sallah da tada iqama na kowace sallah guda biyar ɗin nan, in an kira sallah to tsakaninta da tada iqama shi ma na cikin guraren da ake amsa addu'a. Haka lokacin da ake kiran sallah, in an gama kiran sallah muna cewa Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmuda allazi wa'atahu. Mukan ce raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil islam dina. Mu yi salati ga Annabi, shi ma yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Haka lokacin da mutum yake cikin sujjada, shi ma idan ya roki Allah yana amsa addu'a. Zaka alhazai muna da gurare da yawa da za mu yi wa Allah magiya, mu yi wa Allah kirari, mu gaya wa Allah bukatunmu, mu gaya wa Allah damuwanmu. Sai dai da sharaɗi, ba fa duniya kaɗai za ka roƙa ba. Allah ce fa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Allah ya fi son ka roƙi abu biyu, ka roƙi duniya, ka roƙi lahira. Kuma mai duniyar mai lahira Allah ne. In ya baka duniyar ba wani tawaya zai ba, in ya baka lahira ba tawaya zai ba. Kamar idan ka yi da'a kanka kawa, in kai sabo kanka kaiwa. Sabo baya ragar Allah, da'a ba ta ƙara Allah. Da'a mu take amfana, cutarwa mu take cutarwa, da sabo mu yake cutarwa. Saboda haka mu yi wa Allah magiya, mu sa rai, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. In za ku roki Allah ku sa rai, ku sakankance cewa Allah zai amsa muku.
Ku sani baya amsa addu'a wanda ya ɗau abu da wasa ko kuma ya zama gafalalle. Kuma yake cewa ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Kayi addu'a ka ce ni har yanzu ban gani ba, ai ba kayanka ba ne, dama roƙo kai. Tunda ba kayanka ba ne, roƙo kai, kuma sai ka jira. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu qad da'awtu, qad da'awtu, falam yustajab li. Yace ni na yi roƙo, na yi roƙo, har yanzu ban ga amsa mun ba. To alama ce ta ba za a amsa maka ba. Kuma ya ce duk wanda ya roƙi Allah, Allah yana bashi buƙata ta hanya uku. Da haka lokacin da ka roƙi Allah, ko da daidai wannan abin da ka roƙa bai samu ba, to ka tabbatar cewa baka yi asara ba, domin Allah zai baka, imma ya baka abin ko sama da shi, ko daidai da shi, ko ƙasa da shi, ko kuma ya jinkirta zuwa wani lokaci da Allah ya ga dama, ko kuma kana da wani sabo gingime mai, sai Allah ta'ala ya share maka sabon sakamakon abin da ka roƙa, ko kuma akawun ɗinka na lahira babu ka da lada mai yawa wanda zai sa Allah ya maka rahama, sai Allah ya aje maka wannan ya zame maka lada a gaban sa ranar alkiyama. Zaka kada mutum ya fidda tsan kana roƙon Allah, na farko ka roƙi mai ji, ka roƙi mai gani, ka roƙi mai abin, ka roƙi mai kyauta, ka roƙi mai kirki, ka roƙi wanda tuskarsa ba ta ƙarewa, ka roƙi wanda ba shi da rowa, ka roƙi wanda in bai baka ba mai baka, ka roƙi bar albarru mai kirki. Zaka ka san lalle Allah ta'ala zai biya ma buƙata ta waɗannan hanyoyi da aka lissafa. Sannan bala'i yana tunkaro ka, in kai addu'a, to da bala'inka da addu'arka sai su ta kokawa. Wancan bala'in in ya fi ƙarfin addu'a ka, sai wato bala'in ya same ka amma kaɗan. Idan addu'a ka tafi ƙarfin bala'in, sai ta tunkuɗe maka shi. Idan ƙarfin bala'in da ƙarfin addu'a ka suka zo kai ɗaya, sai su ta kokawa. Bala'i na tahowa, addu'a na tare shi, ka kuma sai kai ta harkokinka. Sannan akwai addu'a kuma da wasu sunaye na Allah masu girma, musamman guda 11 nan da suka zo a cikin inda aka ce su ne Ismullahi azam. Wani ya zo masallaci ya ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda, la ilaha illa antal mannan, ya badi'as samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce, na rantse muku da Allah, mutumin nan yayi wa Allah magiya da sunan da an roki Allah yana amsa ne, buƙata yana biya. Wani kuma ya ce, alam nas'aluka ya Allahul ahadul wahidul ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma Annabi alayhi salatu wasallam ya ce ya wa Allah magiya da sunan da ake amsawa. Wani kuma ya zo shi kuma a tasa addu'ar ya ce ya hayyu ya qayyum. Wani ya ce wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sai malamai suka tattara waɗannan sunaye guda 11, suka ce in mutum zai addu'a ya tawassali da su. Na ɗaya, alhayyul qayyum. Alhayyu sunan Allah ne, alqayyum sunan Allah ne, Allahu sunan Allah ne, Arrahman sunan Allah ne, Arrahim sunan Allah ne, Almannan sunan Allah ne, Badi'us samawati wal ard sunan Allah ne, Zul jalali wal ikram sunan Allah ne, Al-ahad, as-samad, al-wahid. Waɗannan su ne suka zo a waɗannan addu'o'i da manzon Allah ya rantse da Allah cewa mutumin nan da ya kira Allah da ɗaya daga cikin waɗannan sunaye ko wasu daga ciki, Allah zai amsa addu'ansa. So in za ka yi tawassali, sai ka yi kamun kafa da waɗannan sunaye na Allah, ka gaya masa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai mutum ya tawassali da wannan. To da haka Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Allah ya sa zuwa mu gurin nan, zuwa mu ziyara Madina da zuwa mu Makka, Allah ya sa ya zame mana alheri duniya da lahira. Abin da ke damun mu yake damun ƙasashen mu, Allah ya yaye mana. Allah ya inganta mana tsaro, ya inganta mana tsaro, ya cire mana tsoro, ya inganta mana lafiya, ya inganta mana zaman lafiya, ya inganta mana tattalin arziki a ƙasashen mu, ya ba mu shugabanni na gari. Shugabanninmu da suke mulkin mu, Allah ya sa zukatan su cika da tausayi, su cika da imani, su cika da adalci, su cika da san talakawa, su cika da karɓar shawara da san jama'a. Allah ya kewaye su da mashawarta na ƙwarai a jihohinmu da matakin jihohi da matakin ƙasa. Duk damuwar mu Allah ya yaye mana, duk musifan mu Allah ya kawar mana, duk tashin hankali Allah ya yaye mana. Wanda suke da iyaye masu rai, Allah ya sa da mu da su mu cika da imani. Wanda iyayensu suka rasu, Allah ya sa suna aljanna. Wanda suke da 'ya'ya, Allah ya sa su zama masu albarka. Wanda ba su da su, Allah ya ba su masu albarka. Wanda suke da 'ya'ya shiryayyu, Allah ya ƙara musu shiriya. Wanda suke da kangararru, Allah ya shirya musu da su. Wanda su da iyalansu suke zaman lafiya, Allah ya ƙaro lafiyar. Wanda suke da iyalansu ake samun tashin hankali, Allah ya shirya su. Allah ya kawo mana alkhairi. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa rahama, yake wa jin kai, yake wa afuwa.
Ka kulle zaman, jiya limamin wannan masallaci ya ce kunu muti'ina wala takunu mubtadi'in.
na haram Kunu me?
Muti'ina wala takunu mubtadi'in. Mana alhazai su kasance masu bin tsari, su yi biyayya.
Dama aikin haji, Abinda mala yake nufi, aikin haji ibada ce rubutacciya.
Kirkiro ma kansu.
Kuma mai Akhdari ya ce ma wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Haji ba a yin sadaka, littattafai yake da shi rubutattu. Kada ka kirkiri wani abu ko ka ƙara wani abu ko ka rage. Yadda ka gani a rubuce ɗin nan shekara dubu dubu an rubuta, to shi za ka yi amfani da shi. Kada ka zo ka ga ko wasu Laraba suna wani abu, kai baka san dalilin yin sa ba, a rubuta maka a wajen bita ba, ba a karanta maka ba, kawai ka bi yarima. Amma ta yi abin da za ka yi rubutacce. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Hukuman lahi nan shine ko a ce wajibi, ko a ce mustahabbi, ko a ce makaruhi, ko a ce haramun, ko a ce mubahi. Duk ba zai fita daga biyar ɗin nan ba. Su ake kira al-ahkamut takalifiyya. Ko a ce wajibi dole ka yi, ko a ce haramun ne ka bashi, ko a ce makaruhi ne an fi so ka bari, ko mustahabbi ne an fi so ka yi, ko ja'izi ne an baka dama da yi da bari. Yace wa yas'alul ulama, in baka gane ba to ka tambayi malamai. Duk wanda ya zo haji so ɗaya, ya zo so biyu, ya zo uku, so ya zo malami, tunda yayi yayi yayi, ya san yadda ake yi. To da ka tambaye zai ce ba haka ake ba. Wala yahillu law an hatta wa yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muka koyi da masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suwaye? Allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhazziruna min ittiba'i shaytan. Masu cewa abu Allah a nisanci shaytan. Saboda haka kaga abin da malai yake nufi kenan, cewa duk abin da za a yi shi da ilimi, a yi shi akan koyarwa ta shari'a, kada mutum ya bi san rai ko san zuciya. In an ce me yasa kake yin kaza ɗin nan, ka ce a littafi kaza na gani, ko kuma a wurin malam wane na ji. To kaga shi in ka haka ka kuɓuta, ko da kuskure aka samu ba daga gare ka ba ne, daga wanda ya maka fatawa ne, kai ka sha. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wani fatawa ba da ilimi ba, to shi wancan ya sha, shi yake da laifi. Amma in ka zauna kai abinka da ka me hujja ka ce wallahi kamar ra'aytun nasa ya fa'alu, haka na ga ana yi, to haka ga na yi dalili ne. Yawwa, to sai wacce tambaya?
Kamar hadaya.
Hadaya.
Muna iya haɗawa ko mu biyar haka?
A haɗa hadaya ba a yi akan rago, sai dai akan raƙumi ko akan saniya. Mutum bakwai suna iya haɗa kuɗi su sai raƙumi, ko mutum bakwai su haɗu su sai saniya. Sai a ce misali ga saniya za ta yi riyal 3,500, sai kowa ya ba da riyal 500 500, sai a je a yanka ta. To an yi tarayya kenan. Amma rago sai dai mutum ɗaya, komai girmansa komai tsadarsa, ba za a ce mutum biyu su haɗa kuɗi su hadaya da rago ɗaya ba. Wanda ake tarayya raƙumi ne kawai da saniya, amma banda akuya, banda da akuya, banda rago, banda tinkiya, su ba a musu tarayya, sai dai tarayyar lada. Shi kuma na alayya ne, ka yanka kai da sunanka da iyalan gidanka. Shi ma ba za a haɗa kuɗi mu biyu mai layyar rago ba, ba a yi.
Sai dai kaman ni in saya in haɗa ku.
Yawwa, kamar ka siya ka ce duk ka shigar da mu nan cikin lada ne. Shi ko lada ai wurin Allah yawa gare shi, amma ragon ɗaya ne. Ba za ka ce to ku yi karo karo mu siya rago ba.
Kamar in na sai ragon aka sa mutum 10 za su raba ladan ko kowa ladan wannan rago ɗaya gare shi?
Yo, lada ina ruwanka? Tsakanin bawa ne da Allah. Kai ka taba ganin an wa Allah ɗaya ya ba da ɗaya? Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In ka yanka rago ɗaya a wurin Allah 10 ne. In kai azumi ɗaya a gurin Allah 10 ne. Yanzu a nan masallaci in kai sallah ɗaya a wurin Allah 1000. Wata ruwaya ma 100,000, wata ruwaya ma sama da 100,000. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda Annabi Ibrahim ya roƙa wa Allah Madina, Allah ka ninka wa Madina ninkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa Madina. Hadisin Bukhari da Muslim. To kaga an ɗauki ninkin nan zai iya shigar da har sallan ma, har albarkar, har ƙarfin garin, har girman garin, har kaza haka.
Malam, hayatul
Ma'aikatan da gwamnan sun ce ya biya musu
Ah?
Kamar wai mahajjatan da gwamnan ya ce ya biya masa hadiya gaba.
Kalas, gwamna ya biya ma, sai ka ce Allah saka da alheri. Ka san gwamna dai ba zai wasa ba ai. Zai ki biya? Shi ne gwamna ya ce ya biya maka, zai biya wa irin Jaiz Bank zai bawa. Su kuma sai yawa, su kuma Jaiz Bank ka ba su akwai aminci, har yanzu ba mu ga wani illa tare da su ba. Suna yin iya ƙoƙarin su, suna yi. Ba mu ga har yanzu.
Ba shi rasit ɗin shi.
Yawwa, ba sa wasa, suna tsayawa suna yi, suna da amana iya abin da muka gani yanzu.
Suna kula da amana. To kaga an ba su ba matsala.
Hayatul Kibarul Ulama na Saudiya sun yi fatawa da adam jawaz na hajji duna tasrih. Wani abu za ka kara ma?
Shi sa kace malaman Saudiya, mu kaga malaman Najeriya ne. Wannan babban shehi ne daga Najeriya, shi ba zai maka fatawa cewa an kai haji babu takarda bai yi ba. Wannan suna yi ne don ka a samu cunkoso. Su ma ba ca suka yi hajjin kwata-kwata bai tsakaninka da Allah ba. Waye sai shiga tsakanin bawa da Allah? Ya zo ya yi haji, wani malami ya fatawa ya ce ba ta yi ba. A matsayinsa nawa? Ka yi haji, ka yi niyya, ka yi yadda Annabi ya ce, ka yi, don kawai ba ka samu takarda ba, ko don baka samu biza, ko don baka samu passport, ko don ba a baka biza ba, sai a ce bai ba. Suna yin wannan ne don su tsoratar da mutane cewa ka a zo a samu cunkoso. Ka san akwai takari da yawa a garin nan. To in suka zo sukan cike mana shema, kai ma za ka ji ba daɗi. Kai mu mun biya, mu miliyan 1 misali, mun biya a duniya mun zo. Su kuma nan su miliyan 2 ba su biya ba, sun shigo cikin mu. Abincin da aka tanada naka na mutum miliyan 1, yanzu mutum miliyan 3 ne a gurin. Gurin kwananka na miliyan 1 aka tanada, sun an zama miliyan 3. Ha? Esin da aka tanada muka daban ɗaki na miliyan 1 ne, mutum miliyan 2 sun zo babu ka'ida. To don su toshe wannan kafa suke faɗan wannan, amma ba suna nufin tsakanin mutum da Allah bai yi ba. Ba wanda ya isa ya yi fatawa ta saba Qur'ani da hadisi a saurare shi, amma suna haka ne su toshe kafar mutanen da ba sa biya su zo su cike mana guri. Ko mu ma za ka ga yanzu wani sai zo ya karɓi wannan abin naka ya sa kawai sai ya shiga. Kana da ɗan uwa nan muka sai zo ya ce maka, da Allah Alhaji, tun da ka zo ba ni wannan abin wuyan, sai ya sa ko na hannun nan, sai kawai ya shiga wajen alhazai, sai ya zo ya cinye mana abinci, ya kwanta mana a katifa, ya cike mana ban ɗaki. Mu ga abu baya isa, mu ta zagin gwamnatinmu, muna cewa ba a bada abinci isasshe, ashe wasu suke cinyewa. Mu ce ba a bada gurin kwana ba, ashe wasu suke kwantawa. Da irin waɗannan shine ake tsoratar da su cewa in ba su da tasirihi su je su nema. Yadda mu muka biya, ba mu taho kyauta ba, miliyan 8 ka a gane nawa ka biya.
6,000.
Na ya fi namu tsada. Ka gani? Eh, Ghana ya fi tsada.
5,000 Ghana. A dollar yana da A dollar yana da
daban-daban.
A'a, kujera ɗaya aka yi wannan shekarar. Za a ba alhaji, ina ga riyal dala 500 aka ba ku ko 400? Eh, to kaga, to ku nawa ake ba ku? Ku su nasu international ne, ba gwamnati a ciki ko? Ku naku ba gwamnati a ciki?
Gwamnati a karan kallahu.
Tana saka kuɗi, tana rage ma?
Tana ba da hanya, tana ba da dama a yi jigila jirgin sama ba da haraji ba.
aje Ba da haraji ba.
Amma ai kaga da Ghana ba ta ba da abinci. Amma gwamnatin Ba da abinci.
Gwamnatin tana ba da abinci. Eh, kaga an samu ci gaba, alhamdulillah. To kun ga yanzu ku da kuke ta kuka alhazan Najeriya cewa ya muku tsada, Ghana sun fi ku tsada.
Ai abin da ya sa malam, yadda aka gama biyan kuɗi an ce kowa ya biya. Sai da aka ce an biya kawai.
Kaga tun da ka shigo masallacin Annabi yanzu ba korafi aka rama kai. Ko miliyan nawa ka baya ka zo nan ba korafi. Mutumin da ya zo ga shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin ka inda manzo Allah yake kwance bai fita ku kaza ba. Doko ko nawa ka kashe malam, ba shikenan ba. Wannan gurin in Allah bai ga dama ba sai ka gama ka passport ɗinka ya bata ko ka kama gudawa mai da kai gida. Mutum da kaga Allah ya hore maka ka zo hannan inda kake, ka ziyarci manzo Allah, ka masa sallama, ka yi sallah a masallacinsa, ka je kawa sahabbai sallama a Uhud, ka je Bakiya ka yi sallama, ka je abin nan wancan masallacin Quba ka yi sallah. Ai an biya ka tun daga nan aka rama. Miliyan nawa za ka kashe ka zo? In Allah ma ba shi ya kira ka ba ma sai larurori su ta samun ka a hanya, ko kuɗin su ki haɗuwa, ko ta larura ta sa a baka ka cinye, ko sai an gama ka a nemi fasfo ɗinka a rasa, ko biza ka ta ki sauka, ko sai ka sauka a nan. Wani malam yake bani labari, wani kawai sai kama bacci har aka yi Arfa aka dawo, bai san da zai yake, Allah bai kira shi ba. Kowa ya sauka nan, kakkai wani korafi, kawai ka gode wa Allah. Allah ya kawo mu lafiya, ya mai da mu lafiya.
Akaramakallahu, wata tambaya ne nake son in yi. A wancan shekara mun hadu da kai a daga Makka, in za ka tuna, mun ma interview dangane da rayuwar musulmai a Ghana. A kusan ana alfahari da kai kwarai kwarai da gaske. A gidan rediyo da muka sani a Ghana, babu gidan rediyon da ba ta sa wa'azinka, hasatan Shakurulwa, wanda yake yana da gidan rediyo ne a nan Kumasi, Ana saulara kullum yana sa.
Shine gidan rediyon ma, mai sunan gidan rediyon?
Alpha Radio.
Alpha Radio. Alpha Radio sosai. Shine mai Alpha Radio gashi.
Malam, na farko, me za ka ce ma musulman Ghana ga baki ɗaya? Wannan shekara ita ce shekara na zaɓe. A wani shawara za ka ba musulmai? Don akwai cewa a wannan shekara akwai shugabannai guda biyu wayanda yake shahararru ne na siyasan Ghana. Akwai musulmi a ciki wanda zai tsaya, shine Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Sannan akwai John Dramani Mahama, wanda yake shi ma ɗan arewacin Ghana ne. Kusan ce dukkansu 'yan arewacin Ghana ne. Me za ka gaya ma musulman Ghana? Wani shawara za a ba su?
Wallahi musulman Ghana Musulman Ghana zan ba shawara guda uku.
muna fatan lahiya a gama lahiya.
Na farko, su haɗa kansu guri guda. Na biyu, duk wanda za su zaɓa, su zaɓi wanda zai kare manufofinsu. Su ka zaɓi wanda zai kare, domin shi shugabanci yanzu na duniya nan, tunda ba irin na Allah za a yi ba, dole wanda zai kare haƙƙinka, wanda ya san darajarka, wanda ba zai cutar da kai ko haɗa kai a cutar da kai ba, wanda za ka danka masa. Kamar kamfani ne yanzu shugabanci, wato si nan manajan kamfanin, ka zaɓi wanda ka tabbatar cewa zai maka amfani. Domin a musulunci akwai alheri, akwai sharri. A cikin sharrin kuma akwai sharri, akwai mafi sharri. A cikin alheri ma akwai alheri, akwai mafi alheri. To idan sharri da sharri suka haɗu, sai a zaɓi mafi ƙarancin sharri. Idan alheri da alheri suka haɗu, sai a zaɓi wanda ya fi alheri. Haka shari'a ta koyar. Akwai sharri, akwai mafi sharri, akwai alheri, akwai mafi alheri. In ku sharri da alheri suka haɗu, wannan a fili yake, ai ba ma sai an ce ai kowa ya san sharri. Wanda kuka zauna mutanen Ghana, ba za mu iya ce muku ga abin da za ku yi. Muna daga Najeriya, ba mu san halin jama'a ba, ba mu san yanayin su ba, ba mu san ɗabi'a su ba, mu san alƙawarin su ba, mu san amanar su ba, ba san me suka yi muku a baya ba, me suke shirin yi muku a gaba ba, wani alƙawura suke, waye mai amana, waye mai gaskiya, waye zai kwatanta muku adalci, waye ba zai cutar da mutanen Ghana ba, waye zai ba mutanen Ghana dama su wato yi addinin su, su zauna lafiya, ya ba su makamai, a ba su damammaki a gwamnati, a tafi da su, a sassauta musu, su samu zaman lafiya, a samu ci gaba, a samu haɓaka tattalin arziki yankunan su, a yi musu aiki, a sa musu wuta, a sa musu ruwa, a gyara musu wurin ibadarsu, kaga a kare musu haƙoƙinsu. To kaga wanda duk kuka fi sanin wanda zai iya muku wannan a kusa. Amma mu ma'aunai uku kawai za mu bayar. Idan sharri da alheri ya haɗu, to a zaɓi alheri, wannan kowa sani. Idan alheri da alheri ya zaɓu, to a haɗu a zaɓi mafi alheri. Idan sharri da sharri ya zaɓu ya haɗu, to a zaɓi mafi ƙarancin. Kamar sharri ne duka biyun, amma ba yadda za ka yi, dole sai ka yi. Sai ka ce to wane ne sharrinsa ya ɗan fi dama dama? In kuma dukkan su mutanen kirki ne, to wa ya fi kirki kuma? In kuma sharri da alheri ne, to dama nan alheri za a ɗauka, insha Allah.
Dama ina da wani korafi.
Korafi?
Bisa ga aikin wannan wanda aka koya mana a garin, don na ga abubuwa da yawa da na sa ina son ba al'umma shawara.
Kana ji?
Amma ta hanyar gwamnati.
Kana ji, shi aikin haji duk yadda aka kai ka karanta maka shi a littafi, in ka zo sai ka ga bambanci.
Na sani, na sani.
Saboda practical a littafi an ce kai ko Ibn Ashir wanda ya yi bayani sosai akan aiki haji, aka ce da ya zo sai da wani ya ce masa, kai ko Ibn Ashir ya zo nan sai mun koya masa.
Wace ce?
Eh, aka ce ko Ibn Ashir ya zo nan sai ya ce ai ne Ibn Ashir. Ce to ko kai ne Ibn Ashir sai mun koya ma wani abu. Eh, ka gani? To ka gani, to aka duk kun san kisa ma.
Dalilin wannan korafi, bisa ga yadda aka taho babin wani yanki daga cikin da ka yi magana. Saboda haka a gaskiya a mun nan kasai, bisa ga yadda ake rashin karatu, sai in lokacin aiki ya zo a ce za a koyi abin da za a yi Yawa da azumi, in ka lura azumi ma an yi kiyayewa, amma da ya wuce kowa ya sai ya kama gaban shi.
da gaggawa. Ka san dama ita haji abin da yasa take da wahala, na farko so ɗaya tak ake yin ta a shekara, sannan kuma so ɗaya ake yin ta ga kowane musulmi ta wajibi a rayuwa. Shi yasa har malaman ma duk irin karanta yadda kai haji, in kusa ya zo sai ka sake bita, domin kuma garin ma canzawa yake. Wani abin yadda ka san shi a nan sai ka ga sun mai da shi nan, wani abin da ka san shi a nan sai a mai da shi nan. Kullum suna tunani, sababbin abubuwa suna tasowa. Kaga To kaga dole kai ma malamin da kake koyar da aikin hajji ma sai ka dinga yin bitar sababbin abubuwa da ke faruwa. Wajen dawafi ya karu hawa hawa, wajen sa'ayi ya karu hawa hawa, wajen jifa ya karu hawa hawa, inda ake aje alhazai shi ma kansa ya karu har ya wuce Minan ma an shiga Muzdalifa. Wasu alhazan a Muzdalifa ake sauke su a bakacin Mina saboda ita kanta Minar ta cika. To amma sai malamai suka ce ai kamar sahun sallah ne. Yanzu ba mun yi sallah a waje ba? To in a ciki babu da jama'a za mu shi fita waje mu yi. To sahun sallah in ya cika, masallaci ya cika, ana yin sahu a waje. To suka ce to shi ma idan Mina ta cika, to za a iya yin wasu hemomin a jikin Minan ko da kuwa ya shiga cikin Muzdalifa. Kaga wannan duk sababbin abubuwa ne da da babu su. Da ba za ga wani a littafi cewa a je a kwana a guri kaza, amma zamani ya kawo. Jifan nan da mutuwa ake yi, sai aka nemo ƙwararru suka ce to a yi shi hawa hawa, hanyar fita daban, hanyar shigowa daban. Wannan zai sa ba za a dinga samun cunkoso ana mutuwa ba. Wajen dawafi da ƙwaya ɗaya ne, mai keke a nan yake yi, mai abin da mai turawa a ƙasa a nan yake, wanda ake ɗauka a kama duk ana ake a cakuɗa a ita mutuwa. Sai aka zo aka faɗaɗa gurin, aka kuma yi hawa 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 har can hawa na ƙarshe, wanda kaga mutane da yawa za su iya dawafi a lokaci guda. Haka iyan motoci waɗanda za ka ɗan hau da 'yan kekuna, har da masu aiki ma da wuta, kamar 'yan mota ce kana danna tana tafiya da kai. Duk waɗannan abubuwan sai an sake ma tambaya, to me hukuncin waɗannan abubuwa? Kaga duk sababbi ne. To waɗannan shi yasa aikin hajjin yake caccanzawa. Yanzu da alhazai sai ranar 8 ake fitar da su, amma yanzu tun ranar 7 ake fara ɗiban alhazai.
Tun 7?
Eh, tun 7 ga wata ake fara ɗiban alhazai, domin aka ce za a fara ɗiban su 8 ɗin, sai a kai 9 ma ba a gama kwashe su. To sai alhaji ya tambaye ka, ya za a kai ni Mina ranar 7? Ka ce a to ba sai ka jira 8 ɗin ba, a kai ka guri lokaci bai bai ba matsala ba ne, sai kai niyya a can, maimakon sai lokaci ya ƙure a kai ka.
Haka, wannan gaskiya, Allah ya saka da alheri.
Kamar Mina ta yi sun zuwa Muzdalifa. Wanda ya je shi Muzdalifa, can Muzdalifa, amma tent ɗinsa yana Mina, yana Muzdalifa, sai taso daga can ya zo sai ya tsaya a tent ɗinsa da yake ganin Muzdalifa ne. Me hukuncin sa shi akan ya kwana?
A'a, ai ba zai yi ba. Muzdalifa ai fili ne. Wannan tantocin da aka yi su kamar makotan, ai tantin ba a nesa aka yi shi ba, a jikin Mina aka yi shi. Kaga ƙarƙashin Mina yake kenan. Filin Mina ne cika, sai aka gutsuro na Muzdalifa aka ƙara. So ba zai yi ka taso daga Arfa kuma ka koma ɗakin ka ce ai a Muzdalifa kake ba. In kai haka to kenan zaman ka na Mina bai ba, har yanzu baka yarda cewa makotaciya ce ta sa aka ƙara waɗannan tantunan ba. Amma kaga inda muke kwana can da ake tafiya jifa, ai ba tanti, ba rumfa, ba komai, filin Allah ne. Kuma shi wannan gurin so ake kama maka da lahira, ka nuna kai ba kowa ba ne, ba tabarma, ba fulo, babu wani jin daɗi, ba fanka, ba AC, ba ma wani cikakken abinci. Kaga gwamna a haka, kaga shugaban ƙasa, kowa ya je gurin haka zai zama. Shi zai tuna maka cewa akwai ranar da mutum zai mutu ya tsaya gaban Allah, shi ba kowa ba ne.
Da shi da shugaban ƙasa.
Shine amfanin a hajji, zaka ga tawazu ake nuna ma, a ce ka cire hula, ka cire shadda, ka cire kaya, ka sa fari wanda ya kama da likafani, cire wando, ka cire kayan kwalliya, ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke farce ba, ba za ka shafa turare ba, ba za ka rungumi matarka ba, ba za ka yi mata kiss ba. Aure ma ba za ka yi ba, auren ma ba za a yi ba, a auro maka ma ba za a yi ba, ka ba da auren ma ba za ka yi ba. Duk wannan kaga ya kama da lahira ne. A darasin da ake so alhaji ya koya ke.
Allah shi
Eh, to kada kun san sunan aka yi taro da yawa, daga kai sai mu tsaya.
Don abokan arziki, yan uwa da abokan arziki a can gida da kuma alhaji in zai zo sai su ce to wannan ma yana baran addu'a, wancan ma yana baran addu'a. Malam.
Ai haɗa su za ka yi, ka ce Allah, duk musulmi ka biya musu buƙata. Allah, akwai mutane da yawa da suka ce roƙa musu kai, Allah ka san su duka, biya musu buƙata. Don kace za ka roƙo sunaye, Allah ba buƙata sunan kowa, ya san suwa suka ce kai musu addu'a. Ya ce Allah, duk wanda ya ce masa addu'a, Allah ka san shi, maza da mata, yara da manya, kowa ka san bukatarsa, ka san abin da ke zuciyarsa. To Allah, ina roƙon duka biya musu bukatunsu. In kai haka ka soke nauyi. To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.